Gaba ta ƙarshe kuma shine abin da ya fi damuna ma, magana ne dangane da abin da yake tunkaro. Duk wanda yake bibiya mun san ni karatun tarbiyya nake, ba karatun sallah nake. Tarbiyya kuma ko ina ta taɓa. Kowa ya sani cewa a Najeriya an fi damuwa da siyasa da 2027 akan yi wa mutane aiki da rayukan mutane. Ana ganewa? Wasu sun ji haushi da gwamnonin Arewa suka taru suka ce sun gamsu da mulkin shugaban ƙasa, don haka sun goya mai baya ci gaba. Ba haka gwamnonin Arewa suka faɗa ba? Kar wanda ya zage su, laifin abin nan ra'ayinsu ne. Ni kuma a nawa ban gamsu ba, ni ma na ra'ayin kenan, ko ba haka ba? Sannan kuma ƙuri'a ta tawa ce, taka taka ce. In ka gamsu, ranar zaɓe su gane ka gamsu. Idan baka gamsu ba, ranar zaɓe su gane baka gamsu ba. Yau zagi na me? An fahimta ai? Yawa, su kansu abin da suke faɗa gwamnonin Arewan, kowa yana tsoron kai ya faɗa abin da zai ji jiki. Kare ne da mai gidansa. An lura? Dole yi yadda ake so. Ai kun fahimci karatun. Don haka akwai abin da ba sai kun yi zagi ba, ku ci gaba da wayar wa juna da kai, a yi abin da ya dace. Malaman addini, na dawo kanku. Kuna ganin halin da Najeriya ke ciki a fannin tsaro da tattalin arziki da kowane gefe. Maluma da dama sun ja bakinsu sun yi shiru. Malami yana tsoron kada ya yi magana a ci masa mutunci, ko wani yaro da sunan gwagwarmaya ya fito ya ci mutuncinsa, don haka baya magana akan siyasa. Su kuma suna jin daɗi malami ya shiru. To abin da nake gaya ma irin waɗannan malamai, ku ja baki ku yi shiru, a yi kuskure a zaɓi waɗanda ba su dace ba, mutuncin da kake ganin kana da shi ya dawo ya ci ma mutunci ta inda kake zato da inda baka tsammani. Wani ma ya kafa maka dokoki. Da yawa daga cikin 'yan gwagwarmayan nan, a yadda take bayyana gare mu, suna ƙiyayya da malaman addini, musamman malaman sunna. Idan fa mulkin ya koma hannunsu, wa'azin ma ba za a bari mu yi ba. Mun fahimci haka, saboda ba kwance muke ba, muna bibiya. Kun gane magana? Yanzu ba ma muna wa'azin ba, akwai waɗanda in abin ya koma hannunsu, wa'azin ma ba za a bari mu yi ba. Don haka ni fahimta ta tana nan bata canja ba. In dai zama a masallaci ne kadai ba za mu iya samun mafita ba. Dole sai kun tashi kun shiga cikin wannan siyasa. Kuma shiga ba na jefa ƙuri'a ba, ku shiga cikin ta bi ma'anar kalima, ku zama 'yan gwagwarmaya, ku zama lauyoyi, ku zama 'yan fati, ku zama 'yan takara, ku zama 'yan zaɓe, duk abin da ake buƙata ku shiga. Akwai maganar da idan kuka kafa waɗannan ababen ba ma iya faɗa. Ga ta a ranmu tana cin mu, amma ba ma iya faɗa, saboda sai a wayi gari wani ya ɗauke ta ya aiki da ita, ku ba ku yi aiki da ita. Amma dai na san isharar da muke kuna ganewa. Don haka malamai, in za ku fito ku gaya wa mutane gaskiya, ku fito ku gaya wa mutane gaskiya, kuma ku nuna wa mutane abin da ya dace. Babu wanda zai hana malamin addini yin magana akan siyasa, bai isa ba. Don ba za mu yarda da wannan tunanin ba. Wai malami ya shiru. Mu da malaminmu me yake cewa? Siyasa ta fi mai sallah muhimmanci. Bi ma'ana shugabanci ne farko kafin wani abu, sai an kula da shugabanci. Kuma abin nan in dai za a gani, ai an gani. Mai hankali dai ƙasar nan ya ga abin da ya gani. Allah ka gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, a ɗauki mataki. Matasa, in za ku tashi, ku tashi. Idan za ku ci gaba da bacci, ku ci gaba da bacci. Bahaushe yana cewa jiki me. Allah ya sa an fahimta.